Ina mata suke? Amma fa ku rinka tausaya musu, ko ba haka bane? Su ɗin su tashi su yi aiki, haka ya kamata. Kuma ku ji tausayinsu. Dan ɗazu da safe duk na kwakwaɗe su wallahi. Ban ɗaga musu ƙafa ba, tsakani da Allah. Ban ɗaga musu ƙafa ba, na yi musu biji-biji. Kuma duk sun haƙuri, sun ce sun yadda, sun ɗauka tun da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. To kuma a yanzu abin da ya dace shine ce ku ji tausayinsu, ku taimaka musu. In sun yi da'a ku gode, in kuna da shi ku kyautata musu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa khairukum khairukum li ahlihi, mafi alkhairi a cikin ku shine wanda yafi kowa kyautata ma iyalansa. Da haka duk ran da kaga an ga wata, kun gane ma'anan ganin wata? An yi albashi. Eh, da an dan yi albashi, wata rana kawai ka rufe ido ka irin kyauta ko ma ɗaka kai kuka ɗin. A to kun gane kenan ashe. Eh mana, ka zo ka ce mata me kike dafa, ce kaza, ce ina ai kashe itacen nan ko kashe gas ɗin nan, yau ina son gwada miki mu mazaje ne, za ki san kin aure namiji. Eh wallahi, ko baka da mota kana da yar mashin ɗin, ka ce sa dogon safa da hijabi yanda ƙorinki ba zai fito ba. Wa qarna fi buyutikunna ta tabbata kenan. Wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula. Fito a matsayin matan ustaza ki hau bayan mashin. Eh, ka ja ta ku tafi. To sai dai matsalar ni dan ƙauye ne kuma a garin Gombe ban san ina ne burin cin abinci mafi daɗi ba, amma kuma ba zan mu wani talla ba tunda bai biya mu kuɗin talla ba shi ma. Ka je ka zaɓi wurin da ka sa ana kai wurin Alƙasim Suya, shi wannan ka yara su zami mai kara. A ya kamata masa kara. Shigowa na garin nan na ci kaji ban biya ba, sun kai ban san adadi ba. To ka ko ga ai kowa ya ci ladan kuturu ya masa aski. To saboda haka ba talla nake ba, amma in kun je kun siya raina zai so. Saboda haka nan a taƙaice dai Allah subhanahu ka je ka ce da ita mu je ki zaɓi abin da ya miki a rai. Kin daɗe kina ɗawainiya da ni, ya kamata in faranta miki. Kana tsammanin za ta ci 2,500, wallahi in ta je sai ta nuna wani abu na 7,000 ta ce wannan kan ni ban taɓa ci ba. In aka yi mun wannan na samu maka da madi. Haka nan kana zufa yanda ake kashi la za ka zaro POS ka miƙa, ka taru wata na gaba. Eh, a ci da haƙuri wannan albashin na yau. Eh mana, koko Malam Ahmad, eh, masu nam ɗin ba su da mata su koya daga yanzu, su duka nesa da ƙofa ana hidima. Wallahi kuma ku yi hidima, Allah zai biya ku. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hatta loman tuwar da zaka sa a bakin matarka sadaka ne. Ma'ana ko ka siyo ta dafa a ci, ko ka ɗauka da hannunka ka sa mata, duk sadaka ne. To ka ko ga ai ba wanda ba zai so wannan ba. Allah ya ba ku mata na ƙwarai idan ba ku da su, su ma matan Allah ya ba su mazaje wanda suke na ƙwarai.